Da ya wuce an mana magana akan abin da ya shafi a mumin ali fir'auna, kaman an zo kusan karkarewa ne ma da mutsaraha za mu ce ko mujadala da yake ta yi da su mutanen majalisa na abin da ya shafi fir'auna. Ya ba su iyakacin shawarwari, ya kawo idea, fir'auna ya kawo tasa, yan majalisa sun kawo nasu. To daga ƙarshe dai inda yake musu magana cewa ya mutane na, me zan gani da gare ku? Ina kiran ku zuwa ga Allah, kuna kira na zuwa ga wuta. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nari tad'unani li akfara billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffari. Ko sai ce la jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Ba ko kwanto, ba shakka, ina da tabbaci, kuma kun sani abinda kuke kira na zuwa gare shi laysa lahu da'awatun fid dunya, bai da ta cewa a nan duniya, wala fil akhirah, balanta ne in an je lahira, ma'ana bai da wani amfani. Har mai tafsiri yake cewa domin dukkanin su jama'at ne muka kawo da gumakan da kuma in ma mutum ne, kamar yanzu kaga mu a yanzu ba gumaka ake kwamawa akai ba, ko ana kwamawa ne akan irin su kan jamona da wanda ya gada da wanda aka gaje shi nan gaba, su ne za a dinga fafatawa. To su ma laysa lahum da'watun fi dunya wala fil akhirah, ba su da cewa nan duniya ballantana a lahira. Yanzu dai iya kaɗai wannan abin da yake faruwa ma a Najeriya ishe mu aya kawai, ko ba su da ta cewa a nan duniya. Me ta ce wasu? Ma'ana ba su da wani abu za su amfana wa al'umma a nan duniya, to ballantana a lahira. In kuma mutum ya ce a ba haka ba ne suna amfana, to ina amfani yake? Yanzu ina amfanin Buhari a Najeriya ko nan Kano, ina amfanin Garuji? Me amfana al'umma? Amma in ka ce ina cutarwar da ya fa, in aka fara lissafa ma idan na da yawa cutarwa, amma ka ce ina amfanin da ya yi, zai wahala ka samu ko ɗaya. Amma in ka ce ina cutarwar Buhari, yanzu nan za a fara nuna maka, kaga wannan shagon kan ya hau cike yake da kaya, amma yanzu mai shagon dako yake, wancan kasuwar gaza, wani an dinga ga abubuwa kala kala, cutarwar Buhari kenan. To wanda bai amfana da kai nan duniya ba, me kake tsammani in an je lahira a gani ko? To shine shi ma ya gaya masa haka, mumini ali fir'auna, kuma yake ce musu wa anna maraddana ila Allah. To mu dai kuma hakika ne makoman mu zuwa ga Allah ne. In nan ba mu bauta Allah ba, to gobe kiyama za mu koma zuwa ga Allah. To yanzu ya za yi wanda a nan duniya bai komai ban an sa shi a gaba aka tafi lahira kuma ake tsammani? Tunda shi kuma wannan din daman a madadin sabanin Allah ake bin sa, yayi wa Allah ƙwace ne. To shine yake cewa za mu koma zuwa ga Allah, mun koma can fassara, kuma mun dawo har Allah muna iya cewa da shi mu dai Allah za mu bi. Wa anna maraddana ila Allah, ma'ana mu Allah za mu bi. Ita ma za ta ɗauki wannan fassara. Mu muna kamar yanzu misali, mu muna nan tare da Allah, Allah kawai muke so, addinin musulunci. In kuma laifin mu mun ce za mu ba Allah, shine ai duk abin da za a yi mana, to a yi mana duk abin da za a yi mana. Ka gani ko? Yake cewa wa annal musrifina hum ashabul nari, domin mun san cewa wanda ya israfi, ya ƙetare gona da iri, ya yi abin da Allah bai ce ya yi ba, an lura, to wannan su ne ‘yan wuta. To mu ba za mu bi wanda Allah bai ce mu bi ba, ba za mu yi aikin da Allah bai ce ma'aikata ba. Manzo Allah da ya bar duniya ce ni tarikum fikum mustaqalaini kitaballahi wa itrati ahl baiti, kuma in tamassaktum bihi ma lan tadlu kitaballahi wa itrati ahl baiti. To su kadai za mu bi, shine maraddana ila Allah. Wa annal musrifina, wa israfi ko shine wanda zai tsallake wayannan abubuwa, ya zama dan ta'adda. Israfi shine abin nan, alladhina yata'adduna al-hadda, wanda suka iya ƙetare iyakan Allah. Kuma an kawo mana aiko da ma a arba'un hadis, akwai hadisi ake cewa inna likulli malikin ko hima wa inna himallahi, me ya ce, maharimu ko. Kowane mai mulki yana da iyaka, yana da boda. To boda Allah ya riƙe abin da ya haramta. To israfi shine tsallaka boda Allah. Allah ya haramta aiwa wani da'a in ba annabi Muhammad da iyalan gidansa ba. Kana raruma wani ka zama dan ta'adda. In ka ce ai wani ma za a bi, ai babba ne, ai kaza kaza, to annabi ya ce mu bi shi, sai ka samu wani inda annabi ya ce a bi. Amma mu wanda muke bi fa, annabi ya ce mu bi, eh to su muke bi, ba za mu bi maradana ila Allah. Wa annal musrifina hum ashabun nar. To masu israfi kenan, su ne zai zamo abin nan, sun zama yan wuta. An lura? To sai yake cewa kun fasa tadhkuruna ma aqulu lakum. Amma in ma nan batun da nake faɗa Duk ba ku yadda ba. To za akwai wata rana da za ta ritsa da mutum. Zai tuna wannan magana da na faɗa. In ji muminin ali fir'auna da kuma duk wani wanda ya gaji muminin ali fir'auna. Yanzu mutanen Najeriya ai suna tuna abin da sai ya faɗa tun farko. Ba ana yawo da wani kilif da sai ke cewa Amerikawa sun dubi muna da dukiyoyi a ƙarƙashin ƙasa. Ya kawo misali abin da ya shafi Sokoto, Katsina, Zamfara. In kamala yana har wajen su Maiduguri ce abubuwa ne a ƙarƙashin ƙasa. Su aka zo ɗiba sai aka ce ɗiyan kanduro ne na yan shi'a, nan bai rabo da kawo magana, sai abin ya faru. Ka gani ko? To sai gashi kuwa ya yadhkuruna ahlu Najeriya ma yaqulu lahum Ibrahim al-Zakzaki hafizahullah. Mutanen Najeriya suna tunan abin da sai da Zakzaki ya gaya masu. Wannan to ɗaya ne fa daga ciki, sai an zo za a ɗauki ran mutum tukuna ma. In a wajen ɗaukar ran ma bai yi wannan tazkira ɗin ba, sai ya shiga kabari an ce masa wane ne imamin zamanin ka? Ce Imamu kuma Imamu Shafi'i? Ce a'a, Imamu Maliku. Ya ce eh, ka sani kuma garraba ce imamin zamanin ka muke tambaya. Ya ce to ai sai ya ce shi kila bai san shi ba ko? Amma yanzu kai aka ce waye imamin zamanin ka, sai mu ce Imam Mahdi ajalala ta'ala farajahu ash-sharif ko? Ba haka manzo Allah da ya saka sai da Fatima binta Asad ma biya Imam Ali ba? In an tambaye ki Allah kin sani, haka ya ce mata, ba ta yake ce kaza ba. In an tambaye ki manzanki kin sani, ba ta yake ce wani kaza ba. In an tambaye ki waye imamin zamanin ki, ki ce masa dana. Haka manzo Allah ya ce mata, yana mata talqini a kabari. In an tambaye ki Allah kin sani, an tambaye ki addinin ki kin sani, an tambaye ki annabin ki kin sani, amma an saka ce miki waye imamin zamanin ki, ki ce masa danki ne. An lura wa kenan? Imam Ali salamu alaihi ce ne ɗana ne. In ta gida ma tana iya cewa ma wannan yaran ne, ai ta isa, ai ɗanta ne ko? Yawwa, saboda uwa uwa ce ko? Haka nan manzo Allah ce. To haka nan sanin imamin zamanin nan dole ne. To wanda bai sani ba fa, to ta bare da shi. To wannan barewa ce ba a so mutum sai ya je kabarin ya tuna. Tabbas ne za a tambaye ka akan imamin zamanin ka. Akwai wani dan uwa mawaki lokacin tawayya da ya wata waƙa ce, in ka mutu ba ka da jagora kai mutuwar jahiliya. Lokacin da yan tawayya sai kawo mana hari ne a BUK, an ritsa da su sai da to a ciki yana waƙa kamun sai da ya ƙara su fara hargitsin, shine yayi wannan waƙar. To wani batun daga waje cake, ai ubanka ne ya mutu bai da jagora. Yana waƙa yana in ka mutu ba ka da jagora, ubanka ne ya mutu ba da jagora. Kaga shi ya zama dan tawayya ne yanzu. To ya ana ce in ya mutu bai da jagora ya mutu, ya ce ai ubanka ne ya mutu a jahiliya. An lura? To kaga shi wancan ba sai an ma bayani ba. To daɗa wannan kenan. To sai ke cewa fa tuzkuruna ma aqulu, san za ku tuna abin da nake gaya muku, wa ufawwid amri ila Allah. Ni na miƙa al'amari na zuwa ga Allah ta'ala. Kaco kaf iya abin da Allah ya ce ai shi zan. Abin duk da ya same ni akan haka kuma na dogara zuwa ga Allah. Shine wa ufawwid amri ila Allah. Na fa wannan lamari na abin da Allah ya ce kawai ai shi za a yi. Ba wani batun cewa ƙala fulanin kowa ne. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, eh to shikenan. Ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To wannan shine yake cewa ufawwidu amri ila Allah. Ma'ana shi yanzu Musa yake wa biyayya, ba ruwansa da duk abin da ake, duk lamuransa, duk abin da ya saba na Allah ba zai ba. Wannan ma yana daga cikin ufawwidu amri ila Allah, dogaro ga Allah ne na lokaci guda, duk makircin da za su hada, sannan kuma lokaci guda din lamari na gaba ɗaya Allah nake tuntuɓa. Shine inna Allah basirun bil ibad, kuma Allah yana gane da bayansa, yana ganin su kuma ya san abin da suke aikata. To ya ce fa waqahu Allah sayyi'atu ma makaru, sai Allah ta'ala ya tsamar da shi ko ya kare shi daga me? Daga sayyi'atu ma makaru, mummunan makircin da suka kulla. Na farko shi a ƙashin kansa in sun kulla masa makirci, Allah ya tsamar da shi daga ciki. Na biyu, sayyi'atu ma makaru, mummunan makircin da suka kulla akan Fir'aun, akan Musa da mutanansa da kashe-kashen da suka yi. Shi wannan da ya miƙe ya ce ba ruwansa kuma bai tare da su, Allah ta'ala sai tsamar da shi daga wannan zunubin makircin. Ma'ana in an je lahira bai tare da su, ya fita, ya yi amru bil ma'ruf, ya yi nahyi anil munkar. An lura? To wannan shine fawqahu Allah sayyi'atu ma makaru. Allah ya tsamar da shi daga sharrin su. Yanzu duk malamin da ya iya fitowa ya ce da Buhari abin da yake zalunci ne, ko abin da ake a sarkin gida, mutumin da ya fito ce wannan zalunci ne, ba daidai ba ne, ƙarya aka yi wa Malam Abdul Jabbar, in an je lahira fa waqahu Allah sayyi'atu ma makaru. Allah ya tsamar da shi daga miyagun aikin da aka yi maja aka yi.
In bala'i fishin Allah in ya taso, in an je lahira Allah zai ware shi, bai daga cikin wanda za a kama da laifin an zalunci wani bawan Allah ya yi shiru. An lura da wannan abun? Sannan kuma a sakamakon in ka fito ma kai bayani, ai suna iya kulle kulle su ce wancan shi ma sai an yi yadda za a yi maganinsa, wancan shi ma a yi kaza kaza. An lura? In za mu iya tunawa yi bayan Naja'atu ko bayan wa iya Zariya kaɗan, ai ita ce ta fara magana ya siyasa babba Naja'atu ko. So ƙarshe can wasu 'yan shekaru da aka jaya, sannan aka fita da ƙanjamau na nan aka dawo da shi ana mana gaban har ya dawo kwatsam kuma ce za a ƙara koma. Ai akwai lokacin da Malam Abdul ya ce yana bai mai girma shugaban ƙasa shawara, idan yana son lafiya ya saki Malam Zakzaky. Za a iya tana da wannan? In yana son lafiya ya saki Malam Zakzaky, in kuma ba haka ba, shi kuma ka san raƙumi ne mai doguwar gaba, to yana sanar da wannan magana. Duk wani abin da ake mana sarki har da su. Amma fa waqahu Allahu sayyi'atu ma makaru. Allah duk mummunan aiki ba sai da ta wuce a ce da mutum wani ya zagi annabi. To yanzu wa qahu Allahu sayyi'atu ma kitin sai Allah ya tsamar da shi. Yanzu kowa ya gane ba haka ba ne ba, gashi nan da kansu malamai suke fito suna bayani, ai ashe ma ba haka ba ne, ai kaza kaza. Wa qahu Allahu sayyi'atu ma makaru tana da faɗin gaske. Haka kuma duk wanda ya goyi da bayansa shi ma bai daga cikin zunubin. Sannan kuma in ma su kulla ma makirci, Allah ta'ala zai tsamar da kai. In ma sun iya kashe ka, to kai ka tsira daga cikin makircin da suka kulla duk kowace fuska. Wannan ayan tana abin nan a nan gun ko sai ke cewa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Su'ul azab mummunan azaba. Wa haqa bi ali ita ta ritsa da mutanen fir'auna gaba ɗaya. Ma'ana su suna cikin target din da Allah ya hada duk fir'auna ba. Yanzu misali a ce yan maja da suka yi maja suka haɗe da Ganduje ko, to da su da yan maja da waɗanda suke tare da su, sakamakon abin da aka yi wa sarkin gida ya ritsa da su, yana nan tare da su. Amma wanda ya barranta daga abin da suke yi, shi Allah wa qahullahu sayyi'atu ma makaru, Allah ya kare shi daga mummunan aiki. Haka kuma abin da aka yi wa sai a dunkule ko waƙiya zuwa yau, duk wanda ya barranta Allah ya kare shi. Ko da ko kana ɗanɗanan wannan Buhari ya haɗa kai, tsadar kayan masarufi da wane ne da wane ne, amma kai dai Allah bai ƙyacen ka. In yau ka mutu baka daga cikin wanda suka yaƙi Malam Zakzaky. Amma duk wanda ya ji an yi shiru, to shi ma zai zama wa haƙa bi ali Buhari a su'ul azab. Kuma yanzu sun sani ko? Yanzu duk mabiya Buhari sun sani. Kuma in ma ba su ƙara sani ba, Allah yana ta ƙara fassara musu shi waye shi. A iya canjin nan kawai da aka yi, mutane sun ƙara gane wa haƙa bi ali bi abin nan Buhari a su'ul azab, mummunan azaba ba iba wannan dai, musamman dai wannan ne an ankara an gane ba ƙaramin mugun tarko ba ne. Zai samar da gagarumin talakawa, gaggagaggan talakawa za a ƙara samarwa a Najeriya a ƙarƙashin wannan abin da ake kira da canji. Lokaci guda kuma sai gashi ba wai gwamnan banki ba, wai mataimakinsa ne wai aka same shi da wasu tiriliyoyi, tiriliyoyi ko biliyoyi, wace ce babba? Trillions, trillions, so billions da yawa. Wai mataimakin wanda yake shine shugaban banki, a yanda aka takaita kuɗinsa ya linka Najeriya sau huɗu a kuɗi. A yanzu ma nan nake ya linka Najeriya sau huɗu a kuɗi. A ina ebo? Kuma shi Ganja Mona ne ya raka shi waje ya dawo ya baro shi a can. Ku duba fa jama'a, wa haqa bi ali Buhari su'ul azab. To yanzu ga tana ana ɗanɗana canjin nan, canjin na ya caje kowa tsaf. Daman yaron sa ya ce ya Buhari sai zai Buhari ne ya ce ko ya Buhari sai zai gida, eh to ai yanzu ya zama shi ne ma nasara. Daman ya faɗa, yaron sa ya faɗa a nan gani ya ce tsayen nasara sai zai gida. To mun ga alamomin kuwa zan zai kwashe kowa ya tafi da shi, sai ya bar da kowa a cikin tsiya. Haka yake sai ya bi mutanen Najeriya, sai dai kuma Allah. To su kuma Allah ba sa son sa. Ko baka lura ba, ai babban bala'i likitan ba a son sa, likitan mai maganin ba a son sa. Ka gani ko? Yanzu duba abin da ya faru, kashe direban nan da aka yi a hanyar Zaria. Lokaci guda aka yi hangin din hanyar ta daina, aka kwana wajen 5 akalla hanyar ba ta biyuwa. Yanzu mutanen Najeriya lokacin da aka fara waƙiyar Zaria, da sun yi wa hanyoyin ƙasar nan haka ko ta ko ina ba mafita. Sun fita daga jinin bayan Allah ko ba su fita ba? A ce an kashe kowace hanya, komai an tsaye da shi cak.
Lokacin waƙiyar Zaria, sojojin in sun gama operation ba ta inda tankokin su za su fita daga garin. Masu manyan motoci ne, ina ne, duk wani titi fita ce a ce an kashe shi. Me ake faruwa? Ai gashi can Buhari ya tura ana ɓanna a Zaria, kuma ba za mu yadda ba. Ai ko dabbobi ne bai dace a yi masa haka ba. Ya kamata mutanen Najeriya a ce sun yi haka. Ga dai darasi, mutum ɗaya ne ba direba aka kashe. Direbobi suka haɗa kai suka gicciye hanyoyin gaba ɗaya, hanyar ta daina biyuwa. Sai gashi ana kiran an yi miliyoyin asarori a wannan lokacin. Yanzu 'yan Najeriya da sun yi haka, ba na ce wannan da aka yi bai dace ba. A'a, yanzu ba sa tsoro Allah ya kama shi da wannan, ya ce daman kuna da irin wannan hikimar kuka bari aka yi ɓannar da aka yi a Zaria, kuna da irin wannan hikimar kuka bari aka raunata Malam Zakzaki, aka ajiye shi a kurkuku tsawon shekaru ba likitan da ya gan shi. Kuna da irin wannan hikimar, kuna da irin wannan hikimar aka yi kaza, kuna da irin wannan hikimar ake kidnapping a daji, kun ki ku tare hanyoyi mana kuma ku ce sai an daina kidnapping za a buɗe hanyoyi. Duk kuna da irin wannan hikimomin kuka ƙyale? Yes. Allah zai mana tambaya, ko wanda kaje kabari za a iya tambaya a ce daman kuna da irin wannan hikimomin ashe kuka bari, ashe ƙarfi daman naku ne, ku kun sani ƙarfi yana hannun talaka, amma talaka ya mai da kansa lalatacce. Ina jin su yan manyan motoci ba su da babban wani malami, ko ka san sharrin ƙasar nan gaba ɗaya malamai ne. Da malamai a cikin su wanda ne da hadisi na ƙarya ya ce an hana tara hanya, ko ka lura ba. To irin wayannan abubuwan darasi ne ga al'ummarmu. Ina so in kawo mana ne wa haƙa bi ali fir'auna su'ul azabi na tare da fir'auna, aikin da suka yi gum. Har yanzu Buhari fir'auna ne, Malam Zakzaki a madadin Musa yake. To wannan darasin muna ɗaukar sa ne ma'auna mu buga mu gani me aka yi Malam Zakzaki yanzu, me al'umma ta yi, tana da daman ta nuna fahimta. Eh akwai, in ma ba a gane ba to yanzu gashi. Da a garin nan na san lokacin da rana za a zo wafa, yan fashi su fashi duk a tsere. Amma rana ɗaya Malam Ture ya wani bayani ya bada wani tsari, sun ƙara shigowa ba su ƙara ba. Sai ya za a yi kuna da wayo da hankali a ce barayi sun shigo kaman wafa sun yi fashi kuma sun fita, ba ku san hanyar titoci ba? Da sun shigo an ji suna fashin abu manyan titocin da za su fita duk a haɗa gosulo a kashe, in sun gama magana ina za su fita. Ana ɗaukar wannan tsarin na Malam Ture sai ga an daina fashi da rana a Kano. Da kun ji an je sun tsare kasuwa kaza, to titunan duk da suke ittisali da na manyan aje a samu, ai dai ba jirgi ne zai ɗauke su ba. Duk a haɗa gosulo a ko'ina ana fara wannan abin sai gashi an daina zuwa da rana a yi fashi. Amma yanzu ku duba sai a shigo cikin babban gari wai a kidnapping, ana jin labari yan kidnapping sun shiga unguwa kura suna kama mutane kaza, ba wai sai a ɗauka kuma har a fita ba abin da zai faru. Anya wannan mutanen nan mun yi kama da wanda muka imani da Allah da Annabi. Ai mumine suna da hanyoyi na yanda ake bi a yi escaping ɗin kai ga dukkanin sharrin azzalimi. To wannan dai alal aƙalla misali ne nake kama ya kamata a ce kuma har yanzu ba mu makara ba. Har yanzu 'yan Najeriya in suna son mafita su hangin ɗin hanyoyin Najeriya da sunan cewa mazalumiyar da ake Malam Zakzaki ba a yarda da ita ba a gani. Ba an yi makamancin wannan ba a Iran wata rana da shugaban ƙasa sha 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 ya kafa wata doka ko ya ce ya hana fita kafiyu ya sa garin. Imamu kuma da ya san al'ummar ta ne sai ce to a rinka kwana a titi. Sai ko aka fara fito da katifofi kawai kankace mai wannan kan titi ya zama gashi na an je da shi da katifa ko ina a ƙasar. Mu ba za mu iya irin wannan ba a Najeriya? Ko ba namu Khomeinin ba? Wani hanyoyi ne ba a gwada mana? Me yasa mu ba za mu ɗauki darasi ba? Mun tsaya shahanci kawai, a zalimai suna zaluntar mu, ga mu da tsira, ga mu da tsira har an sa ya zama mana ido kawai na kallo ya ga ya to abin da yake so din fa aiki ne za mu, aiki ne za mu a ajiye wata gulmace gulmace da wane ne tashi za a yi aiki a aikace. Ko yau ɗin nan aka tsare hanyoyin Najeriya cewa sai an daina mazalumiyar da ake Malam Zakzaki. In ma ba ita ba, jinin da ake zubarwa na al'ummar mu a Zamfara da Katsina da Sokoto da ina ne a hangin din hanyoyi, mutum ɗaya fa ne fa soja ya harba, kuma na cikin daji ne yan kidnapping nan gaba ɗayan su jami'an tsaro ne. Duk jami'an tsaro nan, duk wannan yan kidnapping ɗin da ake magana gaba ɗayan su jami'an tsaro ne suke ba su horo, wasu ma da kansu su suke aikin. Me yasa ba za a fito a kashe hanya ba a ce sai an daina kidnapping, an daina yan bindiga? Wannan darasi ne. Ran wannan direban guda ɗaya ya samar da wasu hanyoyi daban-daban da ya kamata a ce Al'umma ta tsaya ta waiwayi abin. To shikenan, ko qawlu sai ya ce dauna. To shikenan, yake cewa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, mummunan azaba ta yi tartsa da mutanen fir'auna. Menene su'ul azab? Yace annaru yu'raduna alaiha, wuta ce yu'raduna alaiha wadda suke tunkara zuwa gare ta. Ai ya aridu fir'auna wa mala'ahu ala nari, fir'auna da mutanensa suna tunkara zuwa wuta fi duniya, a nan duniya, guduwan wa ashiyan, ba dare ba rana. Bari mu ce haka, suna jawo kansu wuta ba dare ba rana. Yanzu kaga fi'ili madi ne akai, amma ba a lahira ba ne ai, an ce mana fi duniya ko. To ashe wannan aikin da ake yan wuta ne. Gwamnatin Buhari aikin yan wuta take. A halin da ake a ciki a yanzu Buhari dan wuta ne. Wanda ya yarda da abin Buhari yake da Buhari yake shi ma dan wuta ne. To kuma suna ƙara tanadawa kansu wannan wuta ɗin guduwan wa'ashiya, ba dare ba rana, suna ƙara tanadawa kansu wuta. Tambaya, kai ma ɗafewa za ka yi a motar Buharin ko kuma da za ka yi? Ka san wasu sun je zafin ya yawa, ce kai wannan wata ta yi zafi a duro, wani a tasha, wani ma ba sai an je tasha, wani a ɗan jikin a ɗan taka birki, wani kuma in ya ga gangarar da aka sha, ga ma janan ɗin ya ce birkin ma fa ya tsinke jama'a, sai ana ta faɗuwa ba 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 ana dindirwa daga motar Buhari ko. To haka bi alif adani annaru yuraduna alaiha, wuta ce wadda suke tunkara zuwa gare ta guduwan washiyan, ba dare ba rana, ma'ana safa da yamma, ma'ana ba dare ba rana. Na farko, wa yawma taqumu sa'atu, kuma sannan kaga a nan duniya ne kenan, sai kuma ranar da kiyama za ta tsaya, yuqalu lil mala'ika, za a ce da mala'iku adkhilu ahla fir'auna ashadd al azab, duk na tare da fir'auna ku zuba su a cikin azaba da tafi kowace. Akwai fir'auna na Musa, akwai kuma fir'auna na wannan zamanin namu, akwai kuma fir'aunoni da aka yi na da. Wannan an ɗauki samfur ne da fir'aunan Musa ake ta ba da misali a ciki. Shi sa ga ko a cikin Qur'ani ma ba wanda aka kira sunansa a Qur'ani, hatta annabi Muhammad sunan fir'auna ya fi nasa yawa a cikin Qur'ani, sai dai na kinaya. Amma a kama suna a faɗa sunan fir'auna ya fi na annabi Muhammad yawa a cikin Qur'ani, saboda darasin da Allah yake matsa a ciki. To an yi fir'auna tun daga Adam har zuwa yanzu. Mu namu na Najeriya yanzu muna iya cewa ba za mu ce masa na ƙarshe tun da ba mu san wani za su ƙara kirɓa ba, amma duk wanda zai gaje shi ma sunansa fir'auna. Mugun azalimi shi ake cewa fir'auna, mugun mai mulki shi ake cewa fir'auna. To saboda haka za a ce da mala'iku adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kamar yanzu a ce duk kula mana duk inda Buharawa suke, ya ake ce musu yan Buhari ko bari mu ce yan Buhari, kula duk yan Buhari ku samu gun da yafi ko ina wahala ku saka su a ciki a lahira. Ba ya fir'auna Musa ba, ko yanzu an je lahira haka za a ce adkilu ala fir'auna, adkilu ala Buhari ashaddal azabi, za a ce da mala'iku. Domin kowane zamani akwai fir'aunansa, kowane zamani akwai musansa. Na so in to da wani littafi na Imamu Khumaini, to dan ba na son ci mana lokacin da na mana taudihi akan wannan al'amarin, mu ƙara gane cewa lalle Buhari fir'auna ne, sha fir'auna ne, su ba Jangwarzo fir'aunoni ne. To duk wanda ya zamani mutanen da suke tare da shi suka yarda da abin da yake, za a ce da mala'iku adkhilu ala fir'auna ashaddal azabi, ku zaɓi gurin da ya fi kowanne tsananin azaba ku saka na tare da fir'auna, su ne ala fir'auna. An lura? Amma ba akwai muminin ala fir'auna ba, a kansa ake magana, aka ce wa qahullahu sai ba shi a wannan adkilu ala fir'auna, banda wannan muminin ala fir'auna shi da yake magana, wa qahullahu sayyi'ati ma makaru. To shikenan sai yake cewa an abin nan yuqal ladina ko a guduwan wa ashiyan ko shine yake cewa imma abin nan kinayatin na abin nan abin da ya shafi ita shiga wuta na mutanen fir'auna, aw anna hadainil waqataini yu'adzabuna bi ardin nari wa fi ma bainahuma. Haka ne ko yake cewa ko a irin waɗannan lokutan guda biyu ana azabtar da su da wuta har wala yau. Yu'raduna alaiha guduwan wa ashiyan, an ce ko a lahira safa da yamma ana kawo su wuta, ko zaman barzakh su a ina suka mutu, ina ne kabarin mutanen fir'auna?
Da rundunarsa. Ba a ruwa Allah ya saka su ba, Fir'auna kawai aka ɗauko daga ciki. To duk safa da yamma ana musu gashin kuma na azaba, safa da yamma kafin su je lahira. In aka saka mumini a aljanna, an ce in an gama tambaya, mala'ika zai ce duba ka gani, sa ido ka kalli gidanka na aljanna, tunda ya kabari yana ganowa rayuwarsa ta barzawa har wala bai da matsala. To su kuma duk ba dare ba rana an dinga bujiro musu kuma da wuta da wutar da za su shiga ciki suna gani har wala yau. A wa fima bainahuma mubtaluna bi tawabi'il harak. A gani ko? Ana jarabtan su da abubuwa na ƙuna na wuta. Wa yawma taqumu sa'atu, kuma alqiyama shine yuqalu lil mala'ikati adkhilu ala fir'auna, ashi ku shigar da mutanen fir'auna, ma'ana na tare da shi. Ba fa in aka ce ala fir'auna a nan gun ana nufin tarkacen su. Shine ma na kawo nake cewa shi yasa a salati wanda annabi ya fi so ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ahli baitihi. Ala tana taro kowa da kowa. Shi yasa ko can da aka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa, me aka ce? Ala baiti? Yawwa, ahla baiti ko? Ahla baiti shine yake nufin iya annabi, amma aka ce ala to yana shafan abin da ya shafi kowa da kowa. Alal misali shi ma yake cewa Allahumma inna haula'i, me ya ce? Ahla baiti shi ma a wajen ya ce. To saboda haka ala fir'auna a nan gun ana nufin na tare da shi. Shi yasa mu'minin ala fir'auna ba wai yana nufin shi dan family din su fir'auna ba ne. Imra'atu fir'auna ita ma mun kawo magana ko ba ana nufin wai matarsa bace ba a wata fassara. Kada wani ce kaji ƙarya an daɗe ai din ai bangarori ne ko kuma kuna cewa taraddudun ko akwai kuma ƙaulaini da ƙaulani ko. To a wani ƙaulin mu ma bari mu kawo muku wani ƙaulanin, ba matarsa bace ta aure, mata ce a cikin mutanen fir'auna. Kamar in ka ce wai wata mata a lokacin yanzu na ja da ta yi magana ko sai a ce wata mata daga cikin matan Buhari ta yi magana ko, to shi kenan kuma matarsa ce shi ke auren da ba haka ba ne ba. A ita jaruma ce, mumina ce, ta yi magana bai dace ba. To ita ma wannan matar haka take a lokacin fir'auna, in ji wasu malaman da gidan annabi. To kuma mun fi karkata daga irin wannan ɓangaren. Sai yake cewa kuma wa zukur ya Muhammad, sannan ya Muhammad ka tuna bayan wannan an ce a shigar da su, kuma sai ka tuno zamanin ya tahajuna ayyuka samul atba alqada, lokacin da mabiya za su yi jayayya da qada. Qada ana cewa qa'id ko jagora, qada kuma jagorori. Ashe fir'auna nan ba ɗaya ba ne. Atba mabiya, qada aka kada jami'i ba ce qa'id ba. Qa'id shine fir'auna nan Musa ko. To me yasa aka ce qada? Ashe kamar yadda nace kowane zamani da fir'aunan su, kowane zamani da Musan su mabiya. To ka tuno ya Muhammadu lokacin da suke jayayya, mabiya suke jayayya da wa'anda suka bi finnari a cikin wuta, nari jahannama, wutar jahannama. Fa yaqulu du'afa, su talakawan al'atba kenan, su ne mabiya. Inna kunna lakum taba, mun yi da gaba ko. To atba su mabiyan da suka bi azzalimai suna gaya wa lilladina stakbaru, suna gaya wa su masu girman kan takabbaru an qabulil haqq, wanda suka yi girman kai suka yi karɓar gaskiya. Yanzu ba ga mai wa'azi ya zo ba, duk sun gane malam zai ke abin da yake nufi. In aka bi Allah, su ba su da ilimin addini, yanzu shi zai zama na gaba kenan. Saboda haka ba za a yadda ba, talakawan ma ka a yadda a ƙyale su gane Allah yake nufi, a sa masa suna. Shi sa suke ta sa sunaye kala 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 kala, amma Allah ta'ala yana kallon su. Duk sunayen daga kala kala Allah yana kallon su, kuma Allah ta'ala yana tona masa asiri. To saboda haka sai waɗanda suka bi sai su jayayya da wanda suka yi alladhina takabbaru, wanda suka yi girman kai, su kuma su ne azzaliman mahukunta. Takabbaru an qabula lakin sun yi girman kai akan karɓar gaskiya. Wa humul qada, shine ya ce su ne qada, qa'id ƙwaya ɗaya, qada jagorori. To jagorori a dunkule kenan. Inna kunna lakum taban, su talakan sai su ce ku muka bi. Inna kunna lakum taba'an, ku muka bi, ay tabi'ina fi dunya, ku muke bi, ku muke wada a duniya. Abinda kuka yi muka ce kun yi daidai, ko kai hari Zaria muka ce ya dace, me yasa za a tare shugaban sojoji hanya, muka goyi da bayan ku, in ji talakawa za su ji ya zuba hari bayan ku muka goya. Yace fahal antum mugununa anna nasiban, gashi kuma aika aikar da kuka yi ta ja mana bala'i. Fahal antum mugununa anna nasiban, ai tadfa'una anna qisma, za ku iya taimaka mana ku jaye mana wani ɓangare Minan nari, na wuta, ga wuta nan. Janar Buhari, ku zo ku taimaka. Buratai, ku buga goyi da baya ɓanna da kuka yi. Wannan ina kawo mana misalin da Fir'aunan lokacin mu da rundunarsa. Ana magana da Fir'aunan Musa da lokacinsa, su nasu sun gani, namu na yanzu kan ta zo. Ai muna kawo mana, ka san kila wani ya ɗauko fasara ce nuna mana a gidan uban wa aka ce Buhari. A ka san haka suke ce mana zargi ko kalmomi. Ai ka ce ina aka ce Buhari, ina aka ce Burtai a ciki. An lura? To shine. Ta saboda haka wannan isti'ara ita suke ɗaukawa suke galadi da ita akan malam sarkin gida. To shikenan, za ku iya kare mana shiga wani ɓangare na wuta. Inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nari. Ko muka bi, ba na manta a cikin Katsina to sai ya kawo wannan kalmar daidai lokacin da yake karanta wannan ayar. In dai kana sauraron Katsina to zaka yi daidai wajen wani bawan Allah ya fashe da kuka, yana ta kuka, yana cewa sai da ya ƙarshe sai yaushe za a fita, yaushe a sai ya kawo misali yanda ya ce wanda ya buga sammako ya cimma muradi. Wanne an lura a Katsina to an ce ma shi lokacin wannan mai kukan shine wakilin yan uwa na Malumfashi, Malam Abubakar Imam Malumfashi, shine mai wannan kukan. Allah ta'ala ya ji kanshi, ya rasu a Iran ne. Abubakar Imam shine wannan mai kukan na cikin Katsina. To an ce Malam Abubakar Imam ne lokacin nan, saboda sai ya yi bayani an ga ko ta ko ina a ruwa ake kawai, ba a san sanda ya fashe da kuka ba. Kan gaji ma gurin ya ɗau kuka, an rincaɓe ana ta kuka tun lokacin ma ba a san da wani Ashura ba. Amma sai da wannan bayanin na ƙaƙaƙara ƙaye da za a yi da mabiya da waɗanda suka bi al'umma kuma ta ga lalle ana cikin ruwa, shine suka ce sai da yaushe ne za a fita. A wannan lokacin da ce ku zo mu je mu kori azzalumai, fita fa za a yi. A wannan lokacin inda sai ya ce ku fito, amma lokaci bai ba da'awa miki, shine sai ne ya ce musu, ya kawo hadisi manzo Allah ya ce wanda ya buga sammako ya cimma muradi, ya kawo misali a wajen misali, ma'ana an riga an fito. Ai tambaya yaushe za mu fita, ai kai ka fito, ba an faɗa ba ka gane ba, eh sai ka fito na fito da zuciyarka ita ce farkon azzalimar da kake wa da'a, ita take tursasa mutane su ba azzalimai. To wannan abin da zai faru kenan a abin da ya shafi kiyama. Qala alladhina istakbaru, su azzaliman wanda zai girman kai sai su bi mai kira, sai su ce inna kullum, an lura na karanta mana da kullu ko inna kullu fiha, na dan yi dautin din, amma dai tunda ina fama da littafai masu bambancin ƙira'o'i, shi yasa sai na ɗauki kullun da musahafai masu bambancin ƙira'o'i. Na yi karanta farko na ce inna kullum fiha, to sai wanda nake gabana ya sa inna kullu fiha ne, to sai na karanta da nasa ɗin, an lura. Amma dai inna kullum fiha ɗin nan shine zai zamo daidai, an lura. To su wanda suka yi girman kai sai ce inna kullum aina hannu wa antum, mu da ku, fiha muna wutar. Ma'ana ɗan gidan kurkuku ne ke cewa ya ce da wani ya kwalla makira, wani ba za ka zo ka yi belin mu ba, ce ka gani nan a bayan ka nima ya ciki. An lura? To ogansa ne ila ya sa ya aika aika. Fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar? Qala alladhina istakbaru inna kullum fiha, mu ma duk muna ciki. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, Allah ya riga ya hukunci tsakanin bayi. Yan wuta sun tafi wuta, yan aljanna sun tafi wuta, wanda ba su bi annabawa ba yan wuta ne. Kuma kun san ya ce kun san ba mu bi Musa ba, kuma kuka bi mu, to duk muna nan tare, sai dai ku yi haƙuri. To yanzu can za a je a yi wannan rigimar. Duk wa'annan shine ranar da nake magana, muna magana da wannan yan dan DS ɗin da nace mu tsoro ne yasa ce a la yan shi ba wani ce wallahi mu matsorata ne. To yanzu kaga dai ga sun ce inna kullu biya. To da mu je ya yi mana haka, gara duk azabar da su yi mana a nan mu roki Allah. Ba muna tinƙaho ba ne da cewa wai mu mun fi ƙarfin sa ba za mu, a'a, mu roki Allah ya ba mu sabati. In za a jarabe mu, a jarabe mu daidai imanin mu. Ai mana jaraba da za mu ce dama haka ma take. Ba a wa Allah tinƙaho. Shi yasa ma Allah ta'ala ce aban wala nabul wannan wala nabul wannan menene akhbarakum, dan gyaran aya ta dan wanda mu wala nabulwa akhbarakum ko sai mun jaraba maganganun ku. Wannan magana da muke cewa ba za mu taɓa saranda ba, hayata min nadilla, to shi kuma Allah sai ya gwada da gaske ne, sai ya sa wani waƙiyar ta ritsa da kai, ba gaba ba baya ba sama ba ƙasa, yaga za ka iya faɗa a gaban sa hayata min nadilla din. An lura? To saboda haka ba a gadara.
Ana roƙon Allah ne ya ba mu sabati, ya ba mu sabati mu dawwama a 'yan tawaye daga azzalumai. To ka tabbata matsoraci in kai wa azzalumai tawaye, tsoro ne yasa. Tsoron me? Kada mu je a yi wannan zaman muna neman tallafi daga gare su taimake mu ga Allah, alhalin laisa lahum da'watun fid dunya wala fil akhirah, ba su da ta cewa nan duniya ma ba su iya cewa komai ba, balanta ne lahira. Shi yasa muka ce mu ba mu ba azzalimai, in suka yi zalunci ba mu ba su. Kuma kaga wannan wani abu ne da ya ritsa musamman talakawan Najeriya. Idan mutum yana da mulki sai ya kato bara su goyi bayansa. Mun gani a jihar Kano nan akwai gwamnan da ya kato bara ya ci mutuncin manzon Allah, amma malamai da mawaka da talaka gaba ɗaya suka goyi da bayansa. Kai akwai wanda ma yana kira ni shi dan harka ne, lokacin da na yi wata waƙa na maiwa da wannan gwamnan da ya ci mutuncin manzon Allah martani, yana ma daga cikin wanda yake ganin shi almajirin Sayyid ne, in na faɗa ya sani, yake cewa ai dan ya ga ba a taɓa kama shi ba ne. Amma wa yake wa mutumin da yake da mulki irin wannan? Ai wannan cin mutunci ne. Yawa ya manta da abin, wai fa wai shi almajirin malam Zakzaky ne. Gwamna ya ci mutuncin manzon Allah, mun feɗe shi a waƙan masa, mun cimma burinmu da muke so, albashi muka jira mu ga me zai biyo baya. Muna neman taimako wajen Allah, mu kuma ya ba mu sabati. An lura? Amma mutumin nan sai ce wai ai dan an ga wai dan wai ba a taba, wai ga ma ba a taba kama ni ba, yana zuwa na ce ma an kama ni guri kaza, an riƙe ni guri kaza, an hana ni je ko ina, sai da akai kaza akai kaza, sai na fito na ga maka. So ai sun sani a gani ko? Ai ba sai na fito na gaya ma ba, gu kaza an riƙe ni, ko guri kaza an ya riƙe mun wuta, sai da muka je hagu kaza yana bi na, guri kaza an yi kaza, haka zan fito in gaya maka? Ba haka ba ne ba. Neman sabati ake yi. To rishin shi wannan sabatin shine yake biyo baya. In mutane sai ga mutum yana da ƙarfi, to sai ya zama kuma ana ganin mai gaskiya. In ba an samu sabati ba sai ga mutum ya ga ya bi mara gaskiya. Saboda menene? Yana da ƙarfi zai azabtar da shi. To wannan azabar tasa mai ƙariya ce. Ga babbar azaba nan ita ce wannan wadda za ku je gobe kiyama ku ce da su inna kunna lakum taba'an, ku muka bi, fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar, za ku iya kare mana wani ɓangare na wuta, ku dan rage mana. Sai su ce inna kullum fiha, duk mu ma muna ciki, duk wanda ka sani. Ce har Buhari ya ce kaji wannan ihun da ke jihi ne, wani mala'ika ne ya shaƙe shi. An lura? Burtai fa ya ce ba yanzu ka gama ji wani yana ko ce ai burtai ne wannan, ya zami yanzu. Sai a dawo batun malamai kuma, ina ustazu wani da yake cewa mu bi wani mu bi wani, burtai da Buhari ahli sunna ne. Ya ce wani aiko magana bai iya yi, in an jima kaɗan za ka ji wani ya ce in ya shirya ce ai ustazu wani ne. Ya aka ce ai duk da aka zo inna kullum fiha, mu da ne da ana nan tare. Da ke ce to ago sai a fara zage-zage kuma. An lura? To shikenan inna kullun ay nahnu wa antum, da mu da ku duk fiha ana cikin aifin nari, muna cikin wuta. Fa kaifa natamakkan min dafa'il azabi ankum, ya za a mu iya taimaka muku, yaye muku abin da mu ma muna ciki. Inna Allah qad hakama baina ibad, Allah ya riga ya hukunci tsakanin bayinsa. Yadkhuluna al-kuffara fin nar, bidkhulil kuffar abin nan nar, ya riga ya hukuncin saka kafirai a wuta. Su kuma kun san kafirai ne, ba zan ce mu kuma ko. Wal mu'minuna fil janna, mu'minai kuma suna aljanna yanzu magana da ake. Wa qala alladhina fin nari, to yanzu sai yan wutan kaco kaf su hada baki su magana, su ce da khazanat jahannama, masu kula da jahannama. Wa qala alladhina fin nari, na cikin wuta sai su ce da abin nan, wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannama, yan wuta su ce da masu kula da jahannama, mala'ikun da suke tsaron wuta, mala'ika kenan, al mala'ika al muwakkaluna biha, mala'ikun da aka wakkala su suke dutin jahannama, sai su ce masu ud'u rabbakum ay atlibu minhu yukhaffif anna yawman min al azab, ku roki Ubangijinku ya taimaka mana ko rana ɗaya ce, yukaffif anna yawman min al azab, ya khaffafa na mana, ya sawwaka mana, ya yi mana rangwame, ya taimaka mana ko rana ɗaya a ba mu a week mu rinka samun rangwame. Ina suka samu wannan idea? Akwai wani kasurgumin da ya kare rayuwarsa yana yaƙa annabi. Akwai rana guda da ake bashi, shi ba a masa azaba, shine Abu Lahab.
An lura kuma nan an ce mana ne wa zukur idh yatahajjuna, lokacin da suke hujjaceceniya. Ya aka ce na manzon Allah ya tuna lokacin da ka gansu ɗin nan a nan duniya fa ake saukar da wannan aya, amma aka ce da annabi tuna lokacin da suke jayayyan nan a cikin wuta, mabiya suna cewa da waɗanda suka bi inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar qala alladhina takbaru inna kullun fiha inna Allaha qad hakama bainal ibad. Ka tuna wannan lokacin ya rasulullahi. Ya ake bai manzon Allah labarin aljanna? Saboda shi ya ga practical. Yanda ka san in an gama fim ai akwai director ko za a zo sai an gama shi tsaf a kawo ana fidda taila ɗinta ma taila wani lokacin wasu muhimman gurare a rinka ɗan gwagwada mutane tun kan fim ɗin ya ce ku tare mu, ku tare wannan fim yana zuwa rana kaza. To shi manzon Allah gaba ɗaya ka kaf ɗin duniya daga farkonta daga Adam zuwa hura ƙaho gaba ɗaya sai da aka gwada masa yadda duniya take. Bayan Allah ya haɗa ga zami duniya ga yanda take. Ai dai mun ji yanda ya je da mala'ika Jibril ko shekara ta nawa da nace na girme ko girme, to kamma ai duniya Allah ya yi ta, ya gwada annabi ita fim ɗin ya kallata daga farkon ta har hura ƙaho. Lahira an gwada annabi ya ganta daga duk abin da za a ciki. Shi yasa aka ce masa tuna mutanen nan da aka Isra'i da Mi'raji da manzon Allah ya da ya ce ya ga kaza, ya ga wata mata an daure ta ana mata kaza, ya ga wasu mutane ana mata ce wannan me ya faru, a ce kaza kaza. To ai shi manzon Allah ya ga ƙarshen komai. Ina masu cewa manzon Allah bai san gaibu ba? Ina masu cewa manzon Allah bai san gaibu, amma suna karanta irin wannan aya suna gani ana bai manzon Allah labarin abun da ya sani ne ba. A gani ko? Wazkur idh yatahajjuna. A gani ko? Tana lokacin da suke jayayya tsakankanin mabiya da wa'anda aka bi, suna ce musu inna kunna lakum taba'an. Ai hukunci, sai ka ce musu Allah ya riga ya hukunci tsakanin bayi gaba ɗaya. Sai kuma su ƴan wutan har wala yau ka tuna lokacin da za su ce da masu tsaron jahannama, ku roƙa mana Ubangiji ka fufi anna yawman min al'azab, ya rangwanta mana rana ɗaya ta azaba. Kaman yaya, a ina suka san ana iya ɗaga rana kafa rana ɗaya ta azaba? Saboda akwai Abu Lahab, radda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi, daga cikin falalolin maulidi da cewa maulidi ibada ce mai girman gaske wadda kuma ba wani abu da yake har kafirci ko kafiri yayi maulidin annabi in ya je sai ya gani. Yanzu wane ne ya sa hutun ƙasa gaba ɗaya a watan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi a shugabannin ƙasar Najeriya? Musulmi ne? To yana nan wannan alƙawarin nasa na Abu Lahab, kuma ku ce in mutum ya isa ce ƙarya nake. Wannan hutun rana ɗayan Obasanjo ya samu a kansa, muna masa fatan ma Allah ya sa ma albarka annabi Muhammad ya musulunta kafin ya bar duniya. An lura? Amma Obasanjo ya yi wa Allah, ya burge Allah irin burgewar da Abu Lahab ya burge Allah ta'ala da ita. Radda aka haifa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bai wasa ta gaya masa tace mata dan uwanka ta haifa wani ɗa da ban taɓa ganin irinsa ba, namiji. Namiji ta haifa mana, eh kaji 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 kaji. Yace ke yanzu ba baiwa bace, na yan taki. Saboda me? An haifi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan la Muhammad wali. Wannan rana ita ce ta zama masa ranar yanci, kullum yana da wannan ranar, shi ba a masa azaba a cikinta, yana hutawa yana holiya. To ita ce in wannan su ma sai gani ce su ma a taimaka. To ai ba ku yi maulidi ba, ko ba ka lura ba, ba su yi maulidi ba. Saboda haka ba su da wannan ranar, ba su da weekend ko ba su da ita. Abu Lahab kawai ne ya same ta. Wace rana ce? Na'am, a wata ruwaya an ce Litinin ko wata rana kuma aka ce ranar Juma'a, kuma dama ita ce rana da fushin Allah. Ko yanzu ko kai talaka iri na a imani karas yau sai ka san wannan ranar bonanza ce a wajen Allah. Yau ba sai mutum ya san ranar bonanza ce, kuma ta fi kama da haka. An ce ai mala'iku ma ba sa aiki a ranar ko? To duk saboda wa? Lahira fa. Amma za ka shiga mala'iku ba su dawo aiki ba. In sun zo sai su tara wannan mun bashi a nan dama, ba ka ba tambaya ta kabari. An lura? To kaga ashe wannan ba ƙaramin, kuma ka san da yake ita mutuwa ai ba bunne gawa bace. Ka san akwai wanda zai mutu tun Talata ta ajiye shi, wai sai ranar Alhamis sai a bayyana da a ce ya rasu yau daren Juma'a ya dace. Ina ruwan Allah? Ai ba jikin ba ne, babban ne jikin ba shi ba ne, ai ɗaukar ruhin ai Alhaji ake magana. Ai ya je tun Talata yana hannu, ku kuma kuna nan kuna ta riƙe jikin, wai ba za a faɗa ba sai ranar Alhamis sai a ce yau ya rasu. Ah, ya more da rana. Ba kowanne shi ma haɗarin jirgi ma aka yi.
Jabberi ne, amma ce ake da Qur'anin sa a rungume. Ba fa a gane kowa ba ya bi, amma ce ake shi an tadda shi mai girma wannan kaza rungume da Qur'anin sa, ko ta karama yake a sannan. Allahu akbar, shahidi ba Allah. To Allah za ku yi wasa? To kaga irin wannan kenan ko? To ina mabiya azzalimai? Wannan fa ba fira muke ba ta wuce. Mabiya azzalimai, mabiya munafikai, mutumin da ka san bai tare da Allah, bai tare da manzon Allah, bai tare da bayin Allah, ka makale masa kana bin sa, za fa aje lahira ka ce inna kunna lakum taba'a, ku muka bi. Fifofi ne, menene mazahib ce wadda ba ta sayini daga annabi, menene ka bi, ƙungiya ce, duk da ya dawo nan ka duba gani shi wannan da ke bi dan me kake mansa, wace hujja ka riƙa zuwa ga Allah? Bin abun bi fa sai fa an ma tambaya akai me yasa ka buwa ne. Akwai wani jawabi da wakilin yan uwa na Niger, Malam Yusuf Iyamai, ya yi wani jawabi a wata dambarwa da take faruwa a can yankin ko. Akwai wani jawabi ne na akan abin da ya shafi usul da biyayya. Mutum ya je dan neman dan abin ka tsaya ka ji kawai tambayar da za a yi mama akan wanda ka bi. Ba akwai abin da ake kira da nazar wa ma'arifa ba? Bin sa da kai, me a hujjarka, me yasa kuma kake cewa da wasu su zo su bi shi? Bin sa da kai, me hujjarka, me yasa kuma ka kuma ebo wasu kace ku zo mu buwa ne na Allah ne, su kuma suka bi shi dan sun aminta da kai? Ya aka kai amin da shi wannan na Allah ne, ka ja wasu aka zo aka bi su da wace hujja? Yanzu ba alibi ke cewa Allah manzo Allah ya ce abu ba, wace hujja gare mu? Ga ta nan a rubuce, ita muka riƙa kuma har lahira. Me yasa ka bi annabi Muhammadu? Allah ne ya ce in bi shi. Me ya hujjarka? In kuntum tuhibbuna laha fattabi'uni yuhibbukum. An lura, la as'alukum alaiha ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ita ta sa muke da'a ga iyalan annabi. Ba wani ya ce duk Qur'ani ba inda Allah ya ce abu ƴaƴan annabi. To ka gani ba, to shi ba mu san ko dan waye ba ko. To dada biyayya a nan gurin, bari kan na riƙe mu da yawa ko ban sani ba ko aya ta zo ƙarshe ko. To wa qala alladhina fin nari ko li kadhanati jahannama ud'u rabbakum. Nan ana wuce a ce li kadhanati jahannama da u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab. Ita ta jawo muke magana, ya daga mana kafa ko ta wuni ɗaya ce. To yaya aka yi sai gane a kowanne sai ga ana ɗagawa kafar na wuni ɗaya ɗin? Shine muka kawo wane ne ake ɗaga kafa, me dalili? Ya yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To duk mai zagin mu akan maulidi, wannan abin shi yasa muke maulidi muka riƙe. Mu rana nawa muke maulidi? Ashe kaga mu ba mu da wata rana ƙwaya ɗaya ta bala'i ko? Duk wanda ya yi maulidin annabi tsawon rayuwarsa, in kana so ka gyara ranakunka gaba ɗaya na mako 7, idan makon lahira irin na nan ne ko, idan kuma ranakun lahira su ma Lahadi ne, tun Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ne da Asabar ko, in iya wannan ne. To in muka yi wannan bakwan, amma in ka je can fa in mutum bai dace mai ce ai mu nan guda 12 ne ko a ce 14 ne, bakwai kawai kai bayan Ladi ne, tun Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, sai a ɗora a rinka kawo wata ko. Na san muna yara a Singa ko na Singa ko wani mara lafiya ne ana ce masa Suleiman. In yana lissafi sai ya kai bakwai. In muka ce gobe, jibi, gata, citta, huɗu ko sauran ukun ina nasu suna?
Mata atta. Citta mata atta.
Akwai a Hausa? Na'am. To amma shi Suleiman sai ya karasa. Mara lafiya ne in ya ce gobe, jibi, gata, citta, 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 citta'u, cittaniya. An ka ce ya mana citto ya za ai sauran ukun ya zame da su. Mara lafiya ne, amma da yake muna yara duk muka haddace. Dan gama za mu zo mu taɓa mace mana Sulaimanu lissafa mana ranakun mako, sai ya ce gobe, jibi, gata, citta, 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 citta'u, cittaniya. Ya kai mana bakwai. Duk kuma muka haddace ta. Ko muka lura ana a sun ga yake ba sani ba yanzu ko ya rasu, amma dai mara lafiya ne muna yara sai mu je mu kewaye ne. Ya shi ya karanta da mu wannan lissafin makon. Ba a aji ba na ji ba, a'a wannan mara lafiya ne kawai ke ji ya lissafa mana. To misali kaga shi wannan ayi mara lafiya ne ka ko in a irin wannan lissafin ne, to in ka je lahira ana iya lissafa maka ji wani ƙarin.
Daga ubangijin Sulaimanu ko ya ce maka to ai muna da wasu ranakun bayan Lahadi da bayan Asabar, sai a ɗora ma da sunayen su gaji raɗau, ce ai ba mu taɓa jin sunan wannan ba a duniya. Ce ai nan lahira ne dama, ranakun mako na lahira ba irin da duniya ba ne, an lura. To amma wannan yukafifa anna yawma muna azab ta gwada mana cewa muna da hujja mu rinka raya miladi na manzon Allah. A uhuyu amrana rahimallahu man ahya amrana. Amrana kaga annabi da wa kenan? Iyalan gidansa. Gobe muka ce za mu ranar wa sai da Zahara salamullahi alaiha, gobe take mana takuta hako, gobe 7 ne, in suna ne gobe ne suna. To nan gobe aka ce za a zauna ga wanda Allah ta'ala ya bai tsawon rane rana aka kai, kuma aka ce dan abin da mutum zai ka ko alewa ƙwaya biyu ce ka siyo ka sai da Zahara ta san ka kawo ko mun kankanta. Fa man ya amal mithqala dharratin khairan gobe ya rahu ba sharri gobe dama. Yawwa da ba za ka ai na san ba wanda zai zo ne ya rigima da wani ko. Yawwa to ka gani, to saboda haka gobe fa man ya amal mithqala dharratin khairan shi za mu gobe ya rahu zai gaishe. To saboda haka sai mu ƙoƙari mu ba wa Allah rance gobe. Ta kuma juma'a ce again, kuma shi ma annabi mai juma'a ne, ita ma Zahra mai juma'a ce, haka dai haka dai haka dai. To kaga al'amarin yayi daidai kenan ko. To insha Allah bari mu yada zango anan, Allah ta'ala ya kare mu daga biyayya azzalumai. Allah ya saka mana Zakzaki da alherin da bai da iyaka, yanda ya haɗa mu da arzikin da bai da iyaka, Allah ya saka masa da alherin da bai da iyaka. Su kuma azzaluman mahukunta Allah sa su wa'astu, su gyaru, su dawo su ba abun bi. In ko ba su ba to lalle akwai matsala da su da wa'anda suka ja suka bi su. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Allahumma salli ala Muhammad wa.